Nake so kenan ba. Sai in ce musu cewa ni ba abin da wani mutum ne ya faɗa za ka tunkare ni da shi ba. Ya kamata ni ka ji wanda na faɗi. Alal misali, idan wani ya zo ya ce maka yana tsammani ni ba musulmi ba ne, ni kirista ne, to ba sai ka zo ka ce mini wai ko kai kirista ne. Ba sai ka tambaye ni ba.
Haka ne.
Yawa, sai ka zo ka dube ni ka ga abin da nake da sauransu. Yanzu in ka lura, mafi yawan tambayoyin nan da suka yi, ba mutum yana tambaya akan cewa ya ji ne na ce ko ya ga na rubuta ba. Yana cewa ya ji ne waɗansu mutane sun ce masa kaza.
Da wannan.
To wannan ne ba da ranar karewa.
To.
Wai wani sai fi sake fitowa da wata magana kuma ce to ai ba ya ce maka ba, to shi kaza, sai kuma a zo a tambaye ni. Ni abin da nake, ni ban jahilci abin da nake ba. Sa'il nan kuma wanda muke tare da su har suke gana abin da nake daidai ne muna yi tare, ba su jahilci abin da nake ba. Saboda haka in kai ka jahilta, to ka zo ka bincika kai tsaye, ba ka ce ka ji an ce maka kaza ba. Menene? Ka zo ka ji mana. Ai ba kamar da nake, ba a wata muke ba. Ko ba ka zo ba, ballantana ya ce baka da roka, ballantana ga
To kila wani in kace mishi ba a wata muke ba, za a ce ya malam kamar wannan yake ce min ba, ya min bayani kawai, ba sai ya ce min ba a wata muke ba. Ai na san ba a wata muke ba.
To ka zo inda muke mana, ka ji abin da muke a ɓoye ne muke, yana nan tun karatu muke, taro muke mai buɗaɗɗe ne ga kowa da kowa, ka zo ka ji mana da kunnin ka.
To kwanaki can ka yi fira a tashar tarayya baki da NTA a Lagos.
Na'am. Na'am.
A lokacin kuma sai ya zama na tashoshinsu da ke wasu jihohi a kunne suke.
Na'am.
Saboda haka an gani ba a Lagos kaɗai ba.
Na'am.
Shin wannan ya canza ra'ayin koko ya ilmantar da mutane game da kai?
To zan ce wa'insu wanda kila suke jin wani abu daban ba su taɓa ji daga gare ni ba, akalla sun sami dama na farko wanda su suka ji daga gare ni haka. Akalla dai zan iya cewa waɗanda da kila suke da wani ra'ayi na daban, kila sauraron wannan ya sa sun canza.
To yanzu kuna da Almizan, wannan jarida da Almizan kuma alhamdulillahi da Hausa ake buga ta.
Na'am.
A irin waɗannan tambayoyi da aka shayi maka yau ɗin nan da sauransu, ko da kina zama akwai wani Malam Ilyasu Balarabe. Malam Ilyasu Balarabe? Malam Ilyasu Balarabe ne? To ina zaman kai ne za mu ɗauka na ƙarshe. Bismillah.
Alhamdulillah. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ko da yake wasu sun yi maka tambayoyi wanda daga baya sun yi magana ba ka kawo nafsi a matsayin ka na malami a harkokin nan na addini, wanda duk tambayoyin da za a yi maka na addini. To gaskiya ina ganin wannan malam kuskure ne, saboda mu almajirai za mu fi so ne kai magana ka dangana shi da aya ko kuma da hadisi. Amma tambaya na karara zan tambayi shi mai gidan DITV ne. Duk ran da za ka dawo, ƙasar ɗin da mutane ke magana cewa sun saurara, ni ina da shi a yanzu a ajiye, wanda gaskiya ka mu da ka samu quite alright. Ni duk ran da Allah ya sa za ka dawo, zan ƙoƙari shi mai DITV zai taimaka, za mu kawo ƙasar ɗin ya zama da cewa an saurara kafin ka fara magana, wata sai ka fahimtar da mu ko mu ne ba mu gane sosai ba. Assalamu alaikum.
To Malam Ilyasu, dakata tukuna, kada ka aje waya. Ko da ke na ce kai ne, na ce kai ne na ƙarshe. Kuma sai Allah ya sanya ba tambaya kai ba wanda za a ɗauki wani dogon jawabi a kai. Na farko dai, ainihin gidan rediyo ko gidan talabijin ba zai zama na yayi wani abin da za a ce ka ce na ce ba. Ka gane ko? Wani abin da zai kawo a bata fuska ko a bata ra'ayi da sauransu, wannan gidan talabijin kamar yadda kowane gidan rediyo ko gidan talabijin zai yi ba zai yiwu ba.
To a ce
A'a, ina zuwa, ina zuwa. Amma ana iya haɗuwa a wata inuwa ko a ofis da kai da shi ku sanya wannan kaset ku gani tsakaninku. In kun gane, kun gane. In ba ku gane ba, yi muku bayanin me yake nufi. Ba wai ina fidda gidan DITV ɗin ne kansa ba. Bayan kun gama, yana iya yi ma sauran jama'a bayani akan wannan kaset mai suna kaza da ya magana akan darasi kaza da sauransu. So ni na yi nawa jawabi akan ainihin matsayin DITV da kace muna iya sanya wannan kaset.
To na fahimta. To ya mana wannan adalcin, yaushe za mu samu ni don Allah kawo mai kasa da saboda dalili shine wannan matsala ne sosai wanda ka gani mutane sun fi biyar da suka yi maka wannan tambaya.
Eh, ƙwarai.
Wanda idan dai za ka yi adalci a matsayin ka na malami, ya kamata ka fito ƙarara ka gaya mutane gaskiya akan wannan bayani. In aƙidar ka ne, ga dalilin ka, ga hujjar ka, ga nafsi, ga Qur'ani, ga hadisi, kaga an fita magana. Wannan shine adalcin malami. Ni duk ranar da ya yarda in zo, ni zan je Zaria, ya bani rana, insha Allah zan je. Amma zan so saboda wata rana za ka gayyace shi Alhaji Khalifa.
Eh, kila kai ma a gayyace ka.
Insha Allah, a ni alfahari. Amma duk da haka dai in Allah ya sa muka je Zan nemi wanda zai ji bayanin da ya yi a wannan, not me alone, saboda bai zama shaida ba ni kadai. Ya zama na wani ya ji, kaga malam in ya zo mana bayani, insha Allah mun fahimta akan wannan magana, haka sai a daina damun ka a wannan, kaga sai a ci gaba a yi wani matsala ko ba haka ba.
To, madalla. Bala Ilyasu, mun gode.
To, masha Allah. Ka ji abin da ya ce, wai ya ji wani kaset ne.
Ya ce yana da shi a hannun
Yana da shi, yana mana ya ce a ciki a gaskiya ya ce kamo zanta sahabbai. To kaga ya rage yanzu misali mu ji menene aka ce, menene muzanci. Yawa, saboda kaga ai fahimta ce shi a wurin shi, mai yiwa wani abu ya ji, ni sai na ji sannan in san me ya ce, menene ne ji na ce, ko la'alla ko nawa ne ko ba nawa ba ne, ko kuma wata magana ce aka jajjona tsakanin wata magana da wata aka haɗa aka bashi. Kaga sai na ji tukunna sannan sai in warware masa fahimtarsa. Amma ba na jin akwai wani musulmi da zai muzanta sahabbai, wannan ba zai yi wa.
To mana alhamdulillah. To jama'a, ina tsammani kuma wannan shine daidai inda na ga ya kamata mu dan dakata. Ba wai mun kare ba ne, a'a. Hira da irin su Malam Ibrahim Zakzaki hira ce ta yau da kullum, wanda yake duk lokacin da wani abu ya tashi muna neman ƙarin bayani da sauransu, za mu nemo malamai mu ji ra'ayinsu, mu ji nashi, mu ji nasu, sannan kuma fahimta ta danganta a gare mu ta yadda suke mana bayanin yadda za mu gane. Muna fata duk ainihin amsoshin da ya ba da yau, ko ta shafe shi ko ta shafi aƙidarsa da mabiyansa wanda suka yarda da shi da kuma musulunci gaba ɗaya, muna fata an fahimta. A nan ne za mu yi salama da shi. Kamar da na gaya muku, ya yi mana ainihin babban alfarma ne ya taho musamman domin wannan shiri. Har ga da mun gode ƙwarai da gaske.